Cikin MSS. Wannan yasa nake da interest, nake da sha'awar abin da ya shafi harkar ci gaban matasa. A abin da na yi na shekaru, duk da cewa akwai maganar ilimi, akwai maganar tattalin arziki, akwai maganar zamantakewa, akwai maganar kaza, in ka zo ka dunkule su gaba ɗaya, a kowane babi babbar matsalan tana da alaƙa da abin da Professor Adam ya kawo na rashin manufa. Manufa.
Me manufar nan?
Na yi shekaru 8 a Gombe State University ina karantarwa daga 2006 har zuwa 2014. Ina karantarwa, kuma waɗanda nake karantarwa ina karantarwa a ɓangaren remedial. Za ka samu matashi ya zo jami'a, ina faɗin wannan a wuri da yawa, kuma wannan yasa ko program ɗin da nake yi a Sunna TV wanda ina cikin yi, karkace na bari, dan zai zo yi wata magana, kuma ko ya faɗa karku yadda. Na kira shi da suna hangen nesa, maganar manufa. Matashi zai zo yana remedial, ya ci SSC insa yana da A kamar 8 ko 9. Kuma mu a makarantar jarrabawan da muke yi, muna yin jarrabawa uku kafin na ƙarshe a remedial: mid first semester, first semester, mid second semester, kafin final exam. In suka yi na ukun nan, za a ba su form, kowa ya cika course ɗin da yake so ya karanta. Akwai matasa da yawa, alhamdulillah, da yawa daga cikinsu yanzu associate professors ne da professors da senior lecturers masu PhD a nan Gombe State University. Na yi noticing yaranmu za su zo ga su very intelligent. A English, a duk jarrabawan da aka yi na ɗaya, na biyu, na uku nan, a English ya ci 97, a mathematics ya ci 100. Ba dai ƙarshen boko ba kenan maths and English? Kaga dai boko kan ko meye kenan zai iya yi insha Allah. Amma idan aka ba shi form ya zo ya cika ya zaɓi course ɗin da yake yi, bai san me zai ba. Zai zo ya rasa wani course zai zaɓa. Bai zo makarantar da wani abu in mind ba. Bai yi abin da wani mai hikima Stephen Covey ko ya ce "begin with the end in mind" ba. Babu manufa, babu vision. Haka ya shigo makarantar. To wannan ya sa sai na ɗaura, sai na naɗa kaina self-appointed guidance and counseling officer. In aka zo sai in ce matasa ku zo office. Zan sanar a cikin aji akwai mu da su, amma su ɗin abin da na lura, tun ran da yaro ya zo screening, wallahi yana da abin da zai karanta. Yana da course ɗin da yake son karantawa, tun daga combination na courses ɗin da zai yi a remedial, ya yi tailoring ɗinsa towards abin da zai karanta, ya tsara shi akan gwadabin course ɗin da yake so ya karanta. Ba mu da manufa. To amma al'amarin manufa ɗin nan yana da faɗi, maganar da za a yi tana da yawa. Farawa da manufa, yawanci duk mutumin da kaga ya yi fice a rayuwa, to yana da manufar da ya tsara wa kansa akan ta yake tafiya. Ko shi ya tsara wa kansa ko kuma dama tun a gida an ɗaura shi a kansa. Me yasa ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai zo a kawo masa yaro tun yana ƙarami, ya dubi baiwansa sai ya ce Allahumma faqihhu fid din wa allimhu ta'wil? Manufa ce ta samar wa al'umma malaman alqur'ani, malaman fiqihun addini, ko ba haka ba ne? Me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai kalli wannan ya ce masa kaza? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana koya mana cewa mu ɗaura yaranmu akan manufa, mu ma mu taso daga manufa. Shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da defined, abin da suke cewa defined vision, manufa wacce take smart kuma clear, domin akwai smart vision, akwai clear vision. Clear shi ma wasu acronym ne na wasu abubuwan, akwai kuma Islamic kamar yadda malam ya faɗa. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai na gaya maka vision ɗinsa na shekara 1000, kai na shekara 2000. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana hadisi, inna Allah zawali al-ard fara'aitu mashariqaha wa magharibaha wa inna ummati sayablughu mulkuha ma zuwiya li minha. Annabi sallallahu alaihi wasallam babbar manufansa ita ce musulunci ya mamaye ko ina, sallallahu alaihi wasallam, li yuzhirahu ala ad-din kullihi. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da manufa, haka kuma sauran sahabbai. To abin da zan yi magana a kansa shine mafita ita ce kowane matashi ya duba dukkan ɓangarorinsa na rayuwa, sai ya zauna ya tsara wa kansa manufa bisa wannan formula na smart da Islamic da ma sauran format da za ka yi amfani da shi. Ɓangare na farko na rayuwa da ya fi komi muhimmanci shine addininka da aƙidarka.
In ana maganan ƙalubale, a yanzu akwai lokacin da muke da ƙalubale a addini da aƙida kamar da social media ta fantsamo mana hayaniya? In ka ɗauki aƙidar ma a yadda akwai Allah, da yawa daga ciki da ana samun matasa da yawa da suke shakkun samuwar Allah. Atheism ya zama wani serious issue a cikin al'ummarmu. Ka je ka karanta Al Jazeera ko BBC, Al Jazeera da suka yi research a 2018, Nigeria Undercover Atheist, yadda matasa 'yan arewa suke barin musulunci. Ƙalubale ne. Daga cikin ƙalubalen akwai kuma waɗanda suka bizo suka ce mu bar Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu yi musuluncin mu da ka mu bar sunna. Ƙalubale ne. Akwai wanda suka ce eh, sun yadda da Allah, sun yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma suna tsine wa sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda su ne suka kawo mana musulunci. Kaga ƙalubale ne mai yawa. Dukkan wannan mafitar ita ce sai ka yi wa kanka tsari da manufa a babin addininka da aƙidarka. Yaya za ka yi ka samu dosage wadatacce na rigakafi akan aƙidarka daga munanan aƙidu? Wace hanya za ka bi? Ya za ka yi ka samu wadataccen ilimi na addini wanda ba za a yi ƙwallo da kai ba? Wani tsari za ka yi a kowane sati? Hadisai nawa za ka koya? Ayoyi nawa za ka haddace? Malamai nawa za ka saurara? Da sauran abin da kake buƙata don kiyaye aƙidarka, dole ka yi tsari. Sannan bayan wannan ka yi tsari ya zama kana da manufa a ibadarka. Mana dai addini gaba ɗaya ka kalle shi sai ka yi masa tsari. Ilimin addini ka yi, sannan aikin addinin ya zama kana da manufar abin da kake son cimma. Bayan wannan sai babin ilimi. Shi ilimi, kamar yadda malam ya yi mana magana, shine gishiri in ba kai ba miya. Ilimi mai gyaran zamani. Sai da ilimi ake iya cin nasara. To ya zama kana da tsari a babin iliminka, ilimin addini, ilimin boko, intellectual ilimi, education formal, da kuma ɓangaren ilimi na rayuwa, fahimtar rayuwa wanda ba sai aji za ka samu ba. Duk ilimi mai amfani da na addini dama mai amfani ne, sai kuma ilimin rayuwa mai amfani. Mu dai ilimi muka tambaya, ko a London ko a Arabia, ilimi mai amfani duka inda addininmu ya rataya. In fa addini ya raunana, babu alheri nan duniya, in ji Malam Sa'adu Zungur, shi ma matashi ne, ko ba haka ba? To wannan ka yi wa kanka tsari. Daga nan zuwa yaushe ne ya zama smart? Daga nan zuwa yaushe ne kake so ka samu digiri? Daga nan zuwa yaushe ne kake so ka samu masters in kana da buƙatar masters? Daga nan zuwa yaushe ne kake so? Sannan wani hanyoyi ne zaka bi? Kai wa kanka tsari a babin ilimi, kai wa kanka tsari na yin karatu. Ta yaya za ka na yawan karance-karance don faɗaɗa tunaninka? Domin ba ana nufin ilimi formal ba, mana dai ya zama kana da manufa a babin ilimi. Kai haƙuri, na ga kana harara na da lokaci. Kai wa kanka tsari a babin ilimi. Da yawa daga cikin matasa, malam, za ka iya ganin matashin da zai iya maka sati bai karanta shafi 10 ba na littafi. Wani ma yana da digiri, bai san cewa yanzu digiri yana expiring ba, yana da expiry date ba, ko ba ku sani ba? Digiri yana da expiry date. Idan ka zo ka ce mini 2010 ka yi digiri, zan tambaye ka a sati a wannan shekarar littattafai nawa ka karanta? In ka ce min baka karanta littafi ba, zan ma gyara in ce ka ce "I used to have a degree", da ina da digiri. Saboda lokacin da kake jami'a, abinda ake gaya mana tun kusan shekara 20 da suka wuce, kafin ma AI ya zo, musamman generative AI ko, ana gaya mana idan ka je jami'a ana karatu, duk abin da aka koya ma aji ɗaya, lokacin da ka je aji uku, mafi yawa wajen rabinsa ya yi expiry. To kai kuma yanzu ka zo ka ce mini wai shekara 20 da suka wuce kana da kayi digiri, ka zo ana magana kana faɗin wasu formuloli, yara suna maka dariya. Saboda me? Saboda duniya ta riga ta wuce wajen. Dole sai kana updating kanka, sai kana karatu, sai da ilimi. Kuma ilimi ba wanda ya taƙaitu zuwa field ɗinka ba. Wai ya je shi ya karanta economics a jami'a, shikenan da ya zo duk abin da ko lecture ake a cikin university ko a Islamic political class ko Nigerian University Union of kaza, da an yi lecture in an ce kan physics ne ko kan security ne, sai ce wannan nasu ne, ba nawa ba ne. A to kai ka zama mai tsukakken tunani kenan. Ka zama, ka yi ƙoƙari ka zama intellectual scholar. Suka ce scholar is someone who knows everything about one thing. Fannin sa kusan ya san komai, duk abin da za a taho yana da masaniya a kai. To amma intellectual is someone who knows something about everything. Ka san ko wani abu akan kusan komai. Idan sun zo suna maganan tarihi, ba za a tafi a barka ba. Tarihin nan na musulunci ne, na sahabbai zuwa tabi'ai da kaza, ba za a tafi a barka ba. Tarihin nan na ƙasashen duniya ne, daidai gwargwado ka samu rabonka.
To kuma haka siyasa, haka tattalin arziki, haka zamantakewa, haka civilization, haka kaza, ya zama kana da kaso mai tsoka a wannan babin a matsayinka na matashi. Sai ya zama duk inda matsala ta taso, kwakwalwarka za ta iya hankalin matsalar ta magance ta. Kar ka taƙaita kanka, ka je ka karanta komi. Wani na taɓa jin kamar yadda nake so na yi gyara wa matasa, sai ka ji mutum ya ce maka wai yanzu ya za a yi ka je university ka karanta history ko ka karanta kaza? Wa ya gaya maka? A matsayin mu na al'umma muna buƙatar wanda za su karanta mana tarihi da yawa. Hasali ma al'umman da ta bar tarihinta, wannan al'umman ta zama khabaru kana mansubun, ko ba haka ba ne? Ta zama ba ta da amfani. To a je a yi karatu, amma kar ka tsaya a wannan ɓangaren. Ka zama Malam Muhammad bin Uthman, ko ba haka ba? Wanda in ka kira shi ka ce maka magana akan science, sai ka je kai ka ji mutum yana ma magana wannan professor science. In ya zo yana ma maganan tattalin arziki, sai ka ji yana ma, sai ka ga ya zama haka. To haka matashi, mana ya zama kana da tsari na gina kanka a babin ilimi. Kar ka zama wanda baya karatu. To haka dai a babin ilimi yana da muhimmanci. Sai kuma abin da ya shafi babin tattalin arziki, nan ma ya zama kana da plan. Akaramakallahu, da yawa daga cikin matasanmu, wataƙila saboda a darussan da ake a masallatanmu galibi babu littafin tattalin arziki. Mafi yawa ta'alim ɗinmu an yi a ƙawa'idi, an yi babu salati, ko ba haka ba? Wa man la ya'rif hadha alqaida la ya'rif, ko yayi wannan, yayi Ahlari ya koyi sallah, yayi Ismawi ya koyi sallah, alhamdulillah. An yi kitabu, an yi sifatu salatin nabi, an yi kaifiyatu salatin nabi, an yi akhta'ul musallina na ɗaya, an yi ahkamul janaiz, duk dai sallah an koya. Yana da kyau wannan, dole za a yi. Amma kuma a littafin da ake da babin sallah, a nan ake da babin zakka. A cikin arkanul Islam da muke da maganan sallah, a nan muke da maganan zakka. A cikin littafin da ake da wannan ake da babin noma, ake da babin kasuwanci, ake da babin abubuwa daban-daban na tattalin arziki. To muna da buƙatar mu yi tsari a tattalin arzikinmu. Matasan mu tun suna ƙanana ya kamata mu yi primary school textbooks na koyar da financial literacy, da koyar da entrepreneurship, da koyar da basic economics, don ya zama suna da fahimtar tattalin arziki tun daga ayoyin Alƙur'ani da ba za su irguwa kan maganar tattalin arziki. Kuma ga maganan planning akan tattalin arziki a cikin Qur'ani, cikin Suratu Yusuf da malam ya mana magana akai. To ya kamata kana da tsari na tattalin arziki. Yaya za ka yi in ka zo maganar tattalin arziki? Yana da matakai daban-daban. Akwai maganar kuɗi su shigo, shine maganar income. Ta yaya za ka yi ka samar da income? Ta hanyar noma ne, ta hanyar kiwo ne, ta hanyar kasuwanci ne, ta hanyar sana'a ne, ta hanyar service da za ka dinga offering, ta hanyar magana ko shirya baitoci ko rubutu ko kaza, wanda service ne za ka dinga offering. Ka duba me bai wanda Allah ta'ala ya maka. Domin ka zo tsara manufa a kowane ɓangare, ana so manufarka, kamar da suke cewa vision ɗinka ya tsaya ne akan at the point of intersection between abubuwa guda uku zuwa huɗu. Na farko, me passion ɗinka, me kafi sha'awa a rayuwarka, ka duba shi. Sannan abu na biyu, skills ɗinka, me kafi ƙwarewa a kai. Allah ya hore maka magana, sai ka zama Umarun Azare, ko ba haka ba? Shi kawai gayyata sai ka zama ɗan masanin Kano. Shi da bakinsa magana jari ce, ko ba haka ba? Bakinsa jarinsa, maganarsa jarinsa. To sai ka gina wannan, sai ka yi fice a wannan babin. Allah ya hore maka creativity na zane, to ba dole sai ka zana mutum ba, ka je ka yi zanen wani abu sai ka bayar a baka dala. Allah ta'ala ya hore maka kazar-kazar, yi amfani da kazar-kazanka. Allah ya hore maka hangen nesa, yi amfani da hangen nesanka. Duk abin da kake da skills a kansa, to a nan ne za ka samu kuɗi. To sai kuma abin da ya shafi resources, available resources. Kana da damar da za ka iya yin abun. Kana so ka zama babban likita ne, kuma likitanci yana buƙatan admission, kuma an samu admission yana buƙatan 100,000 kaza kafin a yi registration, za ka iya wannan? To sai ka duba wannan. To sannan wani muhimmin abu shine kuma abun da ya shafi relevance ɗin ƙasa da addininka da al'ummanka da familinka da manufofinka manya na rayuwa. To ka yi tsari a wannan babin a tattalin arziki. Yaya zan yi in sama wa kaina hanyar income? Bayan income sai ka koyi planning akan abin da ya shafi spending. Amma kafin spending, abin da yake zuwa shine saving. Ka koya wa ka yi koyo akan saving, ajiya. Duk kuɗin da ya shigo maka, kar ka kashe su, kar ya zama duka za ka kashe. A'a, akwai formulan da na yi developing nake cewa 70 is equal to 100. Ko ba haka ba? In baka yadda baka je jami'a ka samu mutum biyu da suka shiga university ajin su ɗaya. Wannan yana cin A, yana cin 70 tun da ya fara jarabawa har ya gama. Wannan yana cin 100 har ya gama. Waye ne best student a cikin su? Dukan su 5 point za su gama da shi. Kaga 70 ta yi wa wannan abin da 100 ta yi wa wancan. To haka naira 100,000, abin da kake yi da 100,000, in ka samu ɗan ƙaramin economics da ka iya yi da 70,000. To 30 ɗin ka yi saving ɗinta. Sannan ka koyi investment a karamakallahu.
Ka koyi yadda za ka sa kuɗi ne 1 plus 1 to give you 3. Ka san a mathematics 1 plus 1 is equal to 2, amma a neman kuɗi fa 1 plus 1 should be what? 3. In ka sa 1 plus 1 ya baka 2, an samu akasi ai, break even ne, babu riba. To ka koyi tsarin wannan.